الحمد لله الذي أنار عباده المتقين بنور كتابه المبين، وجعل القرآن شفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين، وأرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إله الأولين والآخرين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخيرته من خلقه أجمعين، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت الأليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum.
Barkamu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Ibn Taimiyya a wannan gari na Arlit, a wannan rana ta Asabar wacce ta daidai da ranar 13 ga watan Rabi'u Thani, hijira 1445, wanda ya daidai da ranar 28 ga watan 10, 2023 miladiya, don ci gaba da majalisinmu na tafsirin Alkur'ani mai girma wanda muka saba gabatarwa a kowane mako, wanda muna karatu cikin Suratu Ali Imran. Wannan shine zai zama majalisi na 103 a cikin wannan sura, shine kuma majalisi na 330 daga farkon Alkur'ani. Yau da izinin Allah Ta'ala za mu tashi aya ta 135, faɗin Allah Ta'ala: wallazina idza fa'alu fahishatan aw zalamu anfusahum.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
ذكروا الله.
بسم الله الرحمن الرحيم. والذين إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم ذكروا الله فاستغفروا لذنوبهم ومن يغفر الذنوب إلا الله ولم يصروا على ما فعلوا وهم يعلمون.
Allah Ta'ala ya ce: wallazina idza fa'alu fahishatan aw zalamu anfusahum dhakaru Allah fastaghfiru li dhunubihim wa man yaghfiru dhunuba illa Allah wa lam yusirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun. Alqur'ani bai gushe ba a cikin wannan aya, yana ci gaba da yi mana bayani akan siffofin masu takawa, wanda wannan ita ce sifa ta huɗu ta masu takawa da Allah ya ambata a cikin wa'annan ayoyin. A ayar da ta gabata an faɗi sifarsu ta infaki, an kuma faɗi sifarsu ta danne hushi, an kuma faɗi sifarsu ta yafiya ga mutane. Wannan ita ce sifa ta huɗu wannan ayar za ta ambata. Sai ya zama aya ta gaba ta ambaci siffofi da suke nuna halaccin kyautatawa ga waninka, kyautatawa waninka. Abin da ya shafi infaki kyautatawa ne ga waninka, danne hushinka kyautatawa ne ga waninka, yafiya ga mutane kyautatawa ne ga waninka. Amma ita wannan ayar za ta yi magana ne akan abin da ya shafi kyautatawa ga kanka da kanka. Akwai sabubban saukar ayar da malamai suka ambata, malaman tafsiri irin su Ƙurɗubi, irin su Bagawi sun ambaci, Alwahidi a cikin Asbabun Nuzul sun ambaci sabubban, wasu sabubba na saukar ayar, amma ban gamsu da ingancin sabubban ba, shi yasa ba zan karanto su ba. Za mu shiga kai tsaye cikin karatu wannan aya da Allah ya ce: wallazina idza fa'alu fahishatan, ma'ana masu takawa da ake ambato sifofinsu, wanda Allah Ta'ala ya ce su yi gaggawa zuwa ga samun wata irin gafara daga ubangijinsu da kuma aljanna wadda faɗinta kamar sammai da ƙasai, kamar faɗin sama da abin nan, kamar faɗin sammai da ƙasai, wadda aka yi tanadinta ga masu takawa. To sai aka shiga ana ambaton sifofin masu takawar. Wannan ita ce sifa ta huɗu. Allah ya ce kuma su ne allazina idza fa'alu fahishatan, idan sun aikata wata alfasha, aw zalamu anfusahum, ko kuma suka zalunci kawunan su, zakarullah, sukan ambaci Allah, sukan tuna Allah su ambaci Allah. Wannan wallazina akwai wawun, wawun ɗin nan suka ce harafi ne na adafi. To al-aslu fil ma'tuf shine an yakuna mughayiran lil ma'tufi alayh. Asali game da abin da ya shafi adafi, Yakan zo ya zamo ya bambanta da abin da aka yi adafinsa a kansa, kamar ba za a yi adafin abu a kansa ba. To cewar da aka yi al'atfu yaqtadi al-mughayara, kamar yadda suke faɗa, da aka ce innal atfa yaqtadi al-mughayara, to wannan ba wai ana nufin mughayara din a cikin zati kawai ba. Mughayara din ba a cikin zati kadai ba, ba a cikin zati kadai yake, wato adafi yake hukunta mughayara ba. Ana samun mughayara din a cikin zati, wato zatin abu ya bambanta da wani abu, a yi adafi. Idan aka yi adafi, ya nuna wannan abun ba shine wannan ba. Sannan kuma akan samu mughayara din a cikin sifa, ana samun mughayara a cikin sifa, sai a yi adafi na wata sifa da ta bambanta da wata, ana samun mughayara a sifa. Sannan yaqtadil mughayara da aka ce yaqtadil mughayara fil lafzi, yana hukunta mughayara har a lafazi, wa fil ma'ana, haka yana hukunta mughayara a wajen ma'ana. Misali, da Larabci da aka ce qadima Zaidun wa Amrun, Zaidu da Amru sun zo. Zaidun wa, wawun din harfu atf ne, an yi adafin Amru akan Zaidu. Qadima Zaidun wa Amrun. To a nan atfin, al-atfu a nan yaqtadi al-mughayarata fi zati. Kaga nan yana hukunta mughayara a zati. Zatin wannan ba shine zatin wannan ba, domin wannan ba shine Amru, ba shine Zaidu ba. To a cikin wannan ayar da Allah ya ce wallazina idza fa'alu fahishatan, mughayar da ta zo a cikin ayar suka ce mughayara ce fi sifa, mughayara ce a cikin sifa. Ai ana ambatan sifofi ne, yana mughayara ce a cikin sifa. Yayi kama da faɗin Allah ta'ala: sabbih isma rabbikal a'la alladhi khalaqa fasawwa wallazi qaddara fahada wallazi akhraja al mar'a. Da aka ce alladhi qaddara fahada, sai aka ce kuma abin nan wallazi qaddara fahada, sai aka ce wallazi akhraja al mar'a. Rabbikal a'la ɗin nan da aka ambata a farko, to shine aka sifata da allazi khalaqa fasawwa, shine kuma aka sifata da wallazi qaddara fahada, shine kuma aka sifata da wallazi akhraja al mar'a. Allazi qaddara fahada shine kuma wanda yake akhraja al mar'a, duka Allah ne. Kaga wannan adafi ne na sifa, ba wai yana nuna wanda allazi akhraja al mar'a ba shine allazi qaddara fahada ba, haka ake nufi ba. Kaga nan ba adafi ba ne a zati, adafi ne a me? Adafi ne a sifa, adafin sifa ne akan sifa. To irinsa ne a nan, irinsa ne aka kawo a nan, adafin sifa akan sifa. To akwai al'atfu wanda yake hukunta al-mughayara fil lafzi, samu mughayara a lafazi, a samu mughayara a lafazi. A misali, kamar faɗar wani sha'iri da yake cewa fa'alqa qawlaha kadhiban wa maina, faɗar Adi bin Zaid. Adi bin Zaid yana cikin mawaka na lokacin jahiliya. To yake cewa wa qaddamat al-adima li rahishaihi fa alfa qawlaha kadhiban wa maina. Yace sai ya samu magananta ya zamo kadhiban wa maina, kadhiban wa maina, duka ƙarya ne, kadhiban ƙarya, maina ƙarya. Amma ba za a ce kadhiban wa kadhiba ba, an gane? Ba za a ce kadhiban wa kadhiba, abin nan fa'alfa ba fa'alqa ba, fa'alfa qawlaha kadhiban wa maina, duk maina ƙarya, kadhiba ƙarya. Amma da aka tashi sai aka yi atafin lafazi akan me? Akan lafazi. Nan al'atfu abin nan yaqtadi al-mughayara fil lafzi, adafin yana hukunta mughayara ne a lafazi, domin almainu huwa al-kadhib, almainu shine ƙarya. To amma ba za a maimaita kalmar kadhib din ba, a ce fa'alfa qawlaha kadhiban wa kadhiba. To wannan kaga babu hikima a cikin wannan. To sai aka kawo mughayaratul lafzi, aka kawo wani lafazi wanda yana ɗaukar irin waccan ma'anar, amma kuma lafazin ya bambanta da wancan, sai zama min babi atsil mutaradifaini kenan. Shi yasa baya zuwa a rugar Larabci a ce kadhiban wa kadhiba, sai dai an kawo wani mutaradif. Innama ya'ti kadhiban wa maina, domin dole a samu mughayara fil lafzi. To shi kuma at-taghayur fil ma'ana shi yana yin kama da at-taghayur fi sifa, yana yin kama da at-taghayur fi sifa kenan. Anan da Allah ya ce wallazina idza fa'alu fahishatan, min babi taghayur sifa ne, yana babun wato atafi ne wanda yake a babun Wato canza sifa. Wasu daga cikin malamai suka ce a'a, mughayara ce fi zat. Akwai malaman da suka ce al'atfu ana abin nan, al'atfu huna yaqtadi al-mughayarata fi zati. Akwai malaman da suka tafi akan wannan. To wanda suka tafi akan wannan sai suka ce ha'ula'i fariqun ghairul muttaqin al-kamilin. Ce wannan na biyun da wannan ayar za ta ambata, ta ce wallazina idza fa'alu fahishatan, ba su ne waɗancan almuttaqinan ba masu kamalar takawa da ayar da ta gabata ta ambata ba. Su waɗancan wasu masu takawa ne daban, su ne waɗanda suke da waɗancan sifofi da aka ambata, masu infaki fi sarra'i wad darra, masu danne fushi, masu yafiya ga mutane. To su kuma waɗannan sun bambanta da waɗancan, wasu masu takawa ne daban wadda takawarsu ba ta kai ta waɗancan kamala ba, takawarsu ba ta kai ta waɗancan kamala ba. Su wani ɓangare ne daban, wato wani ɓangare ne daban na masu takawa, amma takawarsu ba ta zama kammalalliya kamar ta waɗancan ba. Da haka idan sun aikata alfasha to sukan yi sauri sai su tuba, su tuna Allah su tuba. Kenan sai suka ce nan mughayara ce fi zati. To amma dai magana mafi ƙarfi mughayara ce abin nan fi sifa kamar na muka faɗa. Su ca suka yi bal hum fariqun minal muttaqina, su masu wancan abin nan masu wancan ra'ayi suka ce ai wannan na biyun wanda aka ce wallazina idza fa'alu fahishatan ba na farkon ba ne. Suka ce su fariqun ne minal muttaqin, wani ɓangare ne dai daga cikin masu takawa, su ma masu takawar ne, amma su bambancin su da na farkon khalatu amalan salihan wa akhara sayya, sun cakuɗa aiki mai kyau da wani aiki kuma wanda yake ba mai kyau ba, su sun cakuɗa ne. To kaga sun bambanta da waɗancan, to sai aka yi adafin su akan wa'annan. Kenan adafi ne wanda yake nufin mughayara fi zat, amma magana mafi ƙarfi muka ce shine ra'ayin farko, mughayara ce fi sifa, sai zama a nan tafsil ne li halil muttaqin, tafsili Allah yake filla filla na halin masu takawa, cewa a karan farko an ambace su da halin su mafi kamala, sannan kuma a yanzu kuma aka ambaci wani halin su, wato yana daga cikin halayen masu takawa shine idan sun aikata wani abu na kuskure to ba sa barin kuskuren ya ɗore, halinsu ne, yana daga cikin halayensu a matsayinsu na masu kuskure. Kowane mai takawa, kowane ɗan adam, komai takawarsa sai an same shi da kuskure, sai an same shi yana aikata wani abu na kuskure. To idan kuskuren ya faru to yana daga cikin sifofinsu ba sa bari abin ya ɗore, sukan yi sauri su riski kuskurensu su nemi gafaran zunubinsu. To wannan ƙauli na biyu shine ƙaulin da ya fi ƙarfi. Walladhina idza fa'alu fahishatan, su ne waɗanda idan suka aikata wata alfasha. Alfahisha shine ma yastafhushu shar'an aw urfan, shine abin da yake munana a shari'ance ko kuma a urfi. Misali irin su zina, zaka samu zina abu ne da yake da muni a shari'a, yake da muni a urfi. Fahisha ce shar'iyya kuma fahisha ce urfiyya. Kamar aikin da mutanen Annabi Lutu suke yi na luwaɗi, shi ma zaka ga fahisha ce shar'iyya kuma fahisha ce urfiyya. Haka Allah ta'ala ya ambace ta ma a Qur'ani, yace atatuna alfahisha. Annabi Lut yana zargin mutanensa, yanzu za ku riƙa zakkewa alfasha, a suratul Araf aya ta 80. Ta'atuna alfahisha, za ku riƙa zakkewa alfasha, ma'ana abin da yayi munana, laifin da ya kai matuƙa wajen muni, shine alfahisha. Haka mutum ya auri matar da babansa ya aura, kaga shi ma wannan fahisha ce a shari'a, fahisha ce kuma hatta a urfi. Mutum ya auri matar babansa, shi yasa Allah ya ce wala tankihu ma nakaha aba'ukum minan nisa'i illa ma qad salaf innahu kana fahishatan wa maqtan wa sa'a sabila. Yace kada ku auri abin da iyayenku suka aura na mata, yace illa ma qad salaf, sai abin da ya gabata a baya a lokacin jahiliya da yake kansu yana cikin duhu, suka yi ta aikata irin wannan. Idan uba ya mutu ya bar mata da yawa, to sai 'ya'yan nan cikin 'ya'yansa duk wanda yake so sai ya aura. To Allah ya ce sai wannan da ya gabata a lokacin jahiliya, shi wani abu ne da ya gabata, amma nan gaba an hana, innahu kana fahishatan, domin yin hakan alfasha ne, wa maqtan kuma abin ƙi ne, abin kyama ne, wa sa'a sabila kuma mummunar hanya ne, ya munana ga zama hanya. Suratul Nisa aya ta 22. To amma a cikin abin da ya shafi as-sawab wal iqab, A babi na bayar da lada ko kuma abin da ya shafi yin uquba, ana koma ne zuwa ga shari'a, ba urfi ba. Menene idan kayi za a baka lada, menene idan kayi za a yi maka uquba? Wannan ba zuwa ga urfi ake koma ba, ana koma ne zuwa ga shari'a. Zaka abin da shari'a ta ce za a samu lada in an yi, shi ake samun lada, ba urfi ba. Abin da shari'a ta ce in an yi akwai uquba, to shi ake yin uquba a kansa. Shi yasa wasu daga cikin malamai suka ce abin da ake nufi da alfahisha a nan shine alkabira, ana nufin babban zunubi, babban laifi. Walladina idza fa'alu fahishatan, Allah ya ce su ne kuma waɗanda idan sun aikata alfasha, babban laifi, aw zalamu anfusahum, ko kuma suka zalunci kawunansu. Suka ce abin da ake nufi da shi a nan ma dun alfahisha, suka aikata abin da bai kai alfasha muni ba. Suka fassara shi da as-sagha'ir, kamar ƙananan zunubai, ƙananan zunubai wanda ba su kai alfasha ba, abin nan wanda ba su kai kaba'ir ba. Wasu kuma suka fassara alfahisha ita ce alma'asiya wadda take alkabira, laifi wanda yake mai girma. Zulmun nafsi a nan kuma shine azzambu mutlaqan, laifi mutlaqan, ko babba ko ƙarami. Kenan da aka ce aw zalamu anfusahum, ko suka aikata wani laifi da suka zalunci kansu da shi, ko babban laifi ko ƙarami, zai iya kunsar babba, zai iya kunsar ƙarami. Amma ita fahisha, duk abin da aka kira shi alfahisha, aka kira shi da wannan suna, to babban laifi ne. Ba a samun sagha'ir, ƙaramin laifi a cikin fahisha. Duk zunubin da aka kira shi da suna fahisha, to babu ƙarami a ciki. Amma zulmun nafs ana iya samun ƙaramin laifi a ciki, ana kuma iya samun babban laifi a ciki. Wasu kuma suka fassara alfahisha ita ce alkabira almuta'addiya, zunubin da yake bayuwa zuwa ga wani, zunubin da yake bayuwa zuwa ga wani. Amma zulmun nafs shine zunubin da yake takaituwa ga kan wanda yayi, zunubin da zai takaita ga kanka kai, ba zai bayu zuwa ga wani ba. To amma jumhur sun fi tafiya akan maganan farko da muka faɗa, fahisha shine kaba'ir, manya-manyan zunubai, zulmun nafs kuma shine as-sagha'ir, ƙananan zunubai. To akan wannan sai zamo atafin da aka yi a nan, ko kuma atafin da yake tsakankanin fahishatan da Allah ya faɗa da kuma zalamu anfusahum, aka ce au zalamu anfusahum, nan ma adafi ne, au din harfu atfin ne. Walazina idza fa'alu fahishatan, sannan aka yi adafi aka ce au zalamu anfusahum, sai zamo atfun ne baina mutaghayiraini, adafi ne tsakanin abubuwa guda biyu mabambanta juna. Fahisha daban, wani zunubi ne daban, zulmun nafs wani zunubi ne daban. Baya shiga babin atful am alal khas, laysa min babi atfil am alal khas, kenan bai shiga babin atful am alal khas ba. Akwai wanda suka ɗauke shi da wannan, suka ce an yi adafin khas ne alal am, wani yana shiga wani. Don haka wato fahisha tana shiga cikin zulmun nafs. Da haka kaga zulmun nafs shine am, am ne, fahisha ma tana shiga ciki, ita ma zaluntar kai ne. Wasu suka ce to a nan an yi adafin am ne alal khas. Amma bisa wannan fa'inta da muka tafi akan cewa a'a, fahisha ana nufin manyan zunubai, a zulmun nafs ana nufin ƙananan zunubai, sai zamo a'a, wannan ataf ne wanda yake nuna mughayara, akwai bambanci tsakanin laifuffukan guda biyu. Duk da fahisha ɗin ko shakka babu tana shiga cikin zulmun nafs, tana shiga, amma nan an kawo zulmun nafs ɗin ne saboda mai littanwe, saboda a nawwa'a, ba wai dan a yi adafi kawai, a yi adaful am alal khas ba, an kawo ne littanwe. Idan kuma aka kawo lafazi ya zama abin da ake nufi da shi at-tanwe, to dole ya zama kowane nau'i zai bambanta da ɗan uwansa. Dan ba an kawo au zalamu anfusahum ba ne dan ayi adafin babban nan am alal khas, an kawo shi ne dan a nuna bambanci tsakanin biyu, dan a nuna nawa'awa, dan a nuna nau'ukan laifi daban-daban, ko wannan suka yi ko wannan, ko ma wanne suka yi ba sa dogewa, sawa'un fahisha din ko kuma zulmun nafsi din, kowanne suka yi daga cikin biyun ba sa dogewa a kai. Shine abin da ake so a nuna kenan. Wannan sai ya nuna cewa akwai bambanci tsakanin zunuban guda biyu. Allah ta'ala ya ce aw zalamu anfusahum, ko kuma suka zalunci kawunansu. Wanda zai iya cewa to ta yaya za mu fahimci cewa mutum ya zalunci kansa, alhali kowa ya san mutum yana ƙoƙarin kare zalunci daga kansa ne?
Koyaushe mutum zaka ƙoƙari yake ya kare zalunci daga kansa, ba wai shi yayi ƙoƙarin zaluntar kansa ba. To kaka za a samu a ce mutum ya zalunci kansa, kai da kanka ka zalunci kanka? To malamai suka ce idan mutum ya wannan tambayar, sai a bashi amsa da cewa duk wani abu da ya saba wa umarnin Allah, sawa'un aikata haramun ne ko barin wajibi, zaluntar kai ne. Duk wani laifi da mutum ya aikata, wani abu da ya saba wa umarnin Allah, sawa'un abin da Allah ya haramta ne mutum ya aikata ko abin da Allah ya wajabta ne mutum ya ki aikatawa, to ya zalunci kansa. Shi yasa Allah ya ce wa man ta'adda hududallahi faqad zalama nafsahu. Duk wanda ya ƙetare iyakokin Allah, to hakika ya zalunci kansa. Saboda me? Saboda ransa a gurinsa amana ce, dole ya kiyaye wannan amanar. Allah subhanahu wata'ala ya yi wa ɗan adam wasici cewa ya kiyaye wannan amana ta ransa da aka bashi. Ya ce wala taqtulu anfusakum, kada ku kashe kawunanku. A Tauba ya ce inna iddata shuhuri inda Allah 12 shahran fi kitabillahi yawma khalaqa samawati wal arda minha arba'atun hurum dhalika ad-dinul qayyim fala tazlimu fihinna anfusakum. Yace adadin watanni a gurin Allah watanni 12 ne. Haka yake a cikin littafin Allah, Lauhul Mahfuz, ranar da Allah ya halicci sammai da ƙasai. Daga ciki akwai guda huɗu wanda suke masu alfarma. Wannan shine addini miƙaƙƙe. Fala tazlimu fihinna anfusakum, kada ku zalunci kawunan ku a cikin wa'annan watanni guda huɗu masu alfarma wanda muka sani: Zulqada, Zulhijja, Almuharram da kuma Rajab da yake rabe daga sauran, shi baya jere tare da su. Kaga Allah sai ya hana mutum ya kashe kansa, sannan Allah subhanahu wataala ya hana mutum ya zalunci kansa, saboda ransa amana ce a gurinsa, sai aka hana yi wannan. A nan ne za mu fahimci abin da malamai suke faɗa dangance da cewa Allah ya fi mahaifin mutum tausayinsa, ya fi ɗansa tausayinsa, ya fi kansa tausayinsa. Ma'ana, Allah ya fi mahaifinka tausayinka, ya fi ɗanka tausayinka, ya fi kanka tausayinka. Ta ina za mu fahimci wato fifikon tausayin Ubangiji akan na iyaye? Saboda Allah ya yi wasiya ga abin nan gare ku game da me? Game da iyayenku. Ko Allah ya yi wasici wa iyaye game da 'ya'yansu. Allah ya yi wa iyaye wasiya game da 'ya'yansu, ya ce yusikumullahu fi auladikum. Allah yana muku wasiya a cikin sha'anin 'ya'yanku. 'Ya'yanka ne, amma sai Allah yake maka wasiya a cikin sha'aninsu. Wanda ya nuna ya fi ka me? Ya fi ka tausayinsu. Allah ya wa iyaye maza da mata wasiya game da 'ya'yansu, domin ya fi su tausayin 'ya'yan. To kuma haka a akasin haka, wasiya da Allah ya yi wa 'ya'ya game da iyayensu, sai ce wa wasainal insana biwalidaihi, sai muka yi wa ɗan adam wasici game da iyayensa. Kowa yana son iyayensa, amma sai Allah yake maka wasici game da su saboda ya fi ka son su. Allah yake maka wasici game da iyayenka, ya ce ka kyautata musu. Sannan Allah ya fi ka tausayin kanka da kanka, shi yasa ya maka wasici cewa kada ka kashe kanka, wala taqtulu anfusakum, kada ku kashe kawunanku. Yace kuma wala tulqu bi aydikum ila tahluka, kada ku jefa kanku da kanku cikin halaka. Kai da kanka aka yi maka wasici game da ranka, dan ya nuna shi Allah ya fi ka san kanka, ya fi ka san kanka. To wannan shi ke nuna tausayin Ubangiji da jinƙansa game da bayinsa. Da haka wajibi ne ka fifita soyayyar Allah akan dukkanin komai. Kenan sai mu ce fuskar kasancewar ɗan adam ya zalunci kansa, yanda za a yi ɗan adam ya zalunci kansa shine ya aikata wani abu na saɓon Allah, domin ransa amana ce. Idan ya aikata saɓon Allah, ya jefa kansa cikin abubuwa da Allah ya haramta, ko kuma ya ƙi aikata wasu abubuwa da Allah ya wajabta, to ya zalunci wannan rai nashi, domin wannan zai zama sababin uquba ga wannan rai ɗin. Wannan zunubin da ya aikata ko wannan wajibin da ya ƙi aikatawa zai zama sababin uquba ga wannan rai ɗin. To kaga ashe ya zalunce ta. Zaluntar kai wato a waƙi'i, a aikace, a duk lokacin da mutum ya zalunci kansa, to a nan take kuma zai iya yiwuwa ya zama kuma Ya zalunci waninsa. Duk zai iya yiwa ya zama ya zalunci kansa kuma a lokaci guda ya zalunci waninsa, domin zaluntar kai tana iwa ya kasance a cikin haƙƙin Allah ko kuma ya kasance a cikin haƙƙin wani halitta. Mutum ya zalunci kansa a cikin haƙƙin Allah ta hanyar ƙin bin umarnin Allah da Allah ya wajabta masa, ko kuma aikata wani abu da Allah ya hana masa. To kaga nan ya zalunci kansa a cikin da abin da yake da alaƙa da haƙƙin Allah. Kuma lokacin mutum yakan zalunci kansa a cikin abin da yake da alaƙa da haƙƙin halitta. To idan zaluncin da mutum yi wa kansa abu ne da yake da alaƙa da haƙƙin Allah, to sai ya kasance wannan abin da ya yi ya zalunci kansa kuma ya zalunci waninsa. Sai dai wanda ya zalunta shine Allah subhanahu wataala, domin ya yi zalunci ne a cikin haƙƙin Allah, ya zalunci kansa don wannan laifin da ya yi zai janyo masa zunubi. Haka kuma ya yi zalunci a cikin haƙƙin Allah. Idan kuma a cikin haƙƙin halitta ne, sai zama zaluncin da ya yi ya zalunci kansa kuma ya zalunci wannan halittar. Shi yasa manzo Allah ya ce matlul ghaniyyi zulmun, jinkirin biyan bashin mawadaci zalunci ne. Kana da wadata, mutum yana bin ka bashi, lokacin biyan bashin yayi ka ƙi biya, to wannan zalunci ne. Kaga ka zalunci kanka saboda ka ɗauki zunubi, sannan kuma ka zalunci shi wannan da ka ƙi bashi haƙƙinsa. Hadisin yana na Bukhari da Muslim sun fitar da shi. Shi yasa muke fahimtar cewa duk wanda ya zalunci kansa, to zaluncin zai kasance akan abubuwa guda uku. Ya zalunci kansa, sannan kuma ya yi zalunci a cikin haƙƙin Allah, sannan kuma ya zalunci ɗan uwansa halitta. Sannan kuma abubuwa ne gaba ɗaya da suke da alaƙa da umarnin Allah da hannunsa. Allah shi ya hana ka zalunci kanka, shi ya hana ka zalunci ɗan uwanka, kuma shi ya hana ka yi zalunci a cikin haƙƙinsa. A duk lokacin da mutum ya yi wannan, sai zama duk ya yi zalunci wa'annan ɓangarorin gaba ɗayansu. Hatta halitta idan ka zalunce shi, to a lokaci guda shi ka zalunce shi. Allahn da ya hana ka zalunce shi, ka yi zalunci a cikin haƙƙin Allah, dan Allah ya hana kuma ka yi abin da Allah ya hana. Sannan kuma ka zalunci kanka dan ka janyo wa kanka zunubi, zunubin da zai iya sa a yi maka uquba. Kaga a lokaci guda ka zalunci kanka, ka yi zalunci a cikin haƙƙin Allah, kuma ka zalunci ɗan uwanka halitta. Shi yasa zalunci bai da kyau. To idan suka aikata wani abu na zaluntar kai, to ba sa dogewa a kai. A nan sai mu fahimci cewa ashe shi mai takawa ba ma'asumi ba ne. Muminai masu takawa ba ma'asumai ba ne. Mala'iku su ne ma'asumai wanda Allah ya tsare su ba sa zunubi. Annabawa kuma su ma ma'asumai ne, Allah ya tsare su. Amma mutum komai takawarsa ba ma'asumi ba ne. Allah bai katangance shi daga aikata alfasha ko zaluntar kansa ba. Don haka aikata alfasha wannan baya rusa takawar mutum idan har mutum ya yi istighfari ya tuba bayan ya aikata alfashar ko ya zalunci kansa. Idan har mutum ya aikata wani abu na alfasha ko ya zalunci kansa sai ya tuba, ya yi sauri ya tuba ga Allah, to wannan abin da ya aikata na alfashar ko zaluntar kansa ba zai sauke shi daga cikin sahun masu takawa ba, ba zai cire shi daga cikin masu takawa ba. Domin manzo Allah ya ce kullu bani adama khata'un wa khairul khata'ina at-tawwabun. Kowane dan adam mai laifi ne, mai kuskure ne, babu ma'asumi sai wanda Allah ya tsare, annabawa da sauransu. Zaka kowane dan adam mai kuskure ne, mafi alkhairin masu kuskure su ne wanda in sun yi za su yi sauri su tuba. Hadisi Ibn Majah ya fitar da shi. Kenan sha'anin ba wai a cikin kada mutum ya aikata laifi yake ba, sha'anin yana cikin idan ya aikata laifin ya yi sauri ya tuba, ya koma zuwa ga Allah ya tuba. A wani hadisi annabi yake cewa ba dan kuna aikata zunubi ba da Allah ma ya tafiyar da ku ya kawo wanda za su yi su dan su tuba ya karɓi tubansu. Sha'anin ba a cikin aikata alfashar ko zaluncin kan yake ba, yana cikin in yayi to ya gaggauta ya tuba, yana yi to zai riski kuskurensa, zai yi nadama, zai koma ga Allah ya tuba. To anan ne sha'anin yake, domin kowane ɗan adam to mai kuskure ne. Kar ka ga mutum ya aikata kuskure kaza ka zo kana aibata shi, kai ma kana cikin masu aikatawa. Ba aibatawa, sai dai kai addu'a Allah ya kare ka, shi ma ka tashi da addu'a Allah ya tsare shi, Allah ya yafe masa, Allah ya shiryar da shi. Haka ake yi, ba aibatawa ake yi ba.
Sannan a nan ana nuna cewa zunubi ya kasu gida biyu: akwai fawahish, akwai wanda ba su kai fawahish ba, akwai manyan zunubai, akwai ƙananan zunubai, akwai kaba'ir, akwai sagha'ir. Ka'idar da malamai suka bayar wadda ake gane shi, ake gane bambancin da yake tsakanin kaba'ir da sagha'ir, wasu suka ce su kaba'ir ƙididdigaggu ne, sanannu ne. Zaka sai kaga mutum ya rubuta littafi kaba'ir, ya kira shi alkaba'ir, zaka zai jero duka zunuban da ya fahimta daga nassoshi cewa wannan yana cikin kaba'ir, sai ya sa shi a cikin littafin. Suka ce da haka su kaba'ir wasu zunubai ne sanannu ƙididdigaggu, amma ita su kuma sagha'ir zaka ga su kuma ba haka ba ne, duk abin da bai shiga cikin su ba sauran kenan sagha'ir ne. Wasu daga cikin malamai suka ce a'a, dabitkin da ake gane bambancin da yake tsakanin sagha'ir da kaba'ir, ba wai su kaba'ir kin ƙididdigaggu ne sanannu ba, a'a, su kaba'ir ɗin wato ƙididdigaggu ne amma ta hanyar sifa, wato an iyakance su ne da wasu sifofi, ba wai da adadi ba. Ba za ka iya ƙididdige adadin su kuma tabbatar da cewa iya su su ne kaba'ir, babu wasu. Suka ce a akwai dai ƙa'idodi da sifofi wanda duk wani zunubin da ya cika wa'innan ƙa'idodin to ya shiga daga cikin kaba'ir. Ibn Taymiyya yake cewa kullu ma rattaba alaihi uqubatun khassa dunyawiyya aw ukhrawiyya fa huwa kabira. Yace duk abin da wata uquba keɓantacciya ta rattabu a kansa, sawa'un uquba ce ta duniya ko uquba ta lahira, to ya shiga daga cikin kaba'ir, ya shiga daga ciki. Amma zunubi wanda za a kira shi sagha'ir shine wanda aka hana, an yi hani game da shi, amma ba tare da an ambaci wata uquba ga wanda ya aikata ba. An hana, an ce kada ka yi kaza, amma ba a ce in ka yi ga uqubar da za a yi maka ba. Amma duk zunubin da aka ce in mutum ya yi to a yi masa haddi na a jefe shi ko bulala ko irin wani abu ko wani abu irin wannan, to ya shiga cikin kaba'ir. Ko aka ce duk wanda ya aikata kaza Allah ya la'ance shi ko Allah ya yi hushi da shi, ya shiga daga cikin kaba'ir. Ko aka ce Allah ya masa tanadin azaba ko a yi masa tanadin wuta, ya shiga cikin kaba'ir. Ko annabi ya ce baya daga cikin mu, shi ma ya shiga. Ko a ce annabi ya yi bara'a da shi, shi ma ya shiga. Duk wani zunubin da aka rattaba wata uquba ko ta duniya ko ta lahira a kai, to wannan shi yake shiga kaba'ir. Zunubin da aka ce kar ka yi kaza amma aka yi shiru, ba a rattaba wata uquba a kai ko ta duniya ko ta lahira, to wannan yana cikin sagha'ir. To wannan shine dabit wanda yake mafi kyau da ake iya bambance tsakanin kaba'ir da sagha'ir da shi. To su kansu kaba'ir din kuma duk da kaba'ir ne amma kuma ba martaba su ɗaya ba. Kaba'ir ne amma wata kabira ta fi wata, da gwargwadon wato yadda kabira ɗin ta kasance. Wata kabira ɗin ta fi wata. Kabirar kisan kai ta fi kabirar zina, kabiran zina ta fi kabirar da take ba zina ba. Kaga ashe su kansu mataki-mataki ne. Kisan kai shine mafi girman zunubi a cikin musulunci, shine mafi girman zunubi. Daga nan sai zina da abin da yake kama irin su luwaɗi da sauransu, daga nan kuma sai ka gangaro. To kaga ashe kaba'ir din su kansu mataki mataki ne. Shi yasa a wani hadisi manzo Allah yake cewa ala ukhbirukum ko unabbi'ukum bi akbaril kaba'ir, shin kuna bana labarta muku ba game da mafi girman zunubai? Sai lissafo wasu zunubai guda bakwai, ya kira su akbaril kaba'ir. Daga ciki akwai shirka da abubuwan da suka zo a hadisin. Kaga ashe cikin alkaba'ir ma akwai mafi girma, akbar, wanda suke su ne mafi girma. Sannan kuma akwai wanda kuma suke suna ƙasa da wa'innan wajen abin da ya shafi girman laifi. To Allah ta'ala ya ce wallazina idza fa'alu fahishatan, almuttaqin su ne waɗanda idan suka aikata wata alfasha, aw zalamu anfusahum, ko kuma suka zalunci kawunan su, zakarullaha, sai su tuna Allah, sai su ambaci Allah. Ay zakarullaha bil lisani wa bil jawarihi wa bil qalb, sukan ambaci Allah da harshen su, su ambace shi da gaɓoɓin su, su ambace shi da zukatansu. Ambaton Allah da zuciya, idan mutum ya aikata alfasha ko ya zalunci kansa, to sai ya tuna girman Allah, ya tuna girman Allah, ya tuna abin da Allah ya yi wa wanda ya saba masa tanadi na uquba a lahira. Shi ne ma'anan zakarullah. Zai tuna girman Allah da girman damkar Ubangiji, ya tuna kuma abin da Allah ya yi wa wanda suka saba masa tanadi na uquba. Idan ya tuna wannan sai ya shiga taitayinsa, Sai ya koma, sai ya tuba, sai ya istighfari. Sannan kuma zakarullah bil qalbi, zikrullah bil qalbi zai kuma ɗauki ma'anar tuna rahamar Allah. Zakarullah ma'ana zakaru rahmatallah, sai su tuna rahamar Allah da abin da Allah ya yi wa masu da'a tanadi na lada a lahira, da abin da Allah ya musu tattali a aljanna. In ya tuna wannan, to sai ya kama kansa daga wannan, ko ya je tuba daga laifin da ya aikata, tunda ya riga ya aikata. To haka ambaton Allah ko tuna Allah da zuci yake, ko ka tuna uƙubarsa ko ka tuna rahamarsa, shine zakarullah. Zai tuna Allah, ya tuna uƙubarsa ta wannan laifin, ko kuma mutum ya tuna rahamarsa ta wato da zai yi asara sakamakon aikata wannan laifin. To wannan shi zai sa ya ɗauki matakin da ya dace. To idan muka ɗauki zakarullah da ma'anan farko, sai su ambaci, sai su tuna girman Allah, sai su ji tsoron uƙubarsa, to wannan shi zai sa su tsayu akan addinin su saboda gujewa uƙubar Allah subhanahu wataala. Zai su tsaya akan addini saboda gujewa uƙuba, kuskuren da suka yi su tuba. Idan mun ɗauke shi da ma'ana ta biyu, cewa za su tuna rahamar Allah, su tuna sakamakonsa da ladansa, to shi ma wannan zai sa su tsayu akan shari'a, su aikata abin da aka nema su aikata domin su isa zuwa ga wannan rahamar. Kenan wato tuna Allah da za su yi da ma'ana ta farko, wannan min babil harbi ne, za su tuna Allah a babin gujewa, wato a babin gudu, gujewa uƙubarsa. Da ma'ana ta biyu kuma za su tuna shi min babin talab, za su tuna shi a babin neman abin da yake wajensa na rahama. To wannan sai ya sa su ɗauki matakin da za su dace da rahamar, su kuma ɗauki matakin da za su wato gujewa wannan azabar. Mai ibada da abin da talab yake hukuntawa, mutumin da yake yin ibada saboda wato ƙoƙarin samun abin da yake wajen Allah na rahama, halinsa ya fi ɗaukaka fiye da wanda yake yin ibada saboda jin tsoron abin da yake wajen Allah na azaba. Suka ce halin wancan ya fi ɗaukaka. Kowanne dama ana bauta wa Allah ne haufan wa tama, an gane, tsoro da kuma kwaɗayi. Amma mai yin ibadar saboda yana kwaɗayin samun abin da yake wajen Allah na rahama, halinsa ya fi ɗaukaka fiye da wanda yake yi don gujewa azaba. Suka ce saboda at-talib nasihun fi ghaibatil matlub wa fi hudurihi. Shi mai yin ibada yana mai neman rahama, zaka ga yana kyautata ibadar a halin wato rashin ganin abin da ake neman da kuma a halin ganin abin da ake neman. A lokacin da yake tuna Allah a zuciyarsa zai yi ibadar. A lokacin da yake ganin kamar ga Allah nan a gabansa zai yi ibadar. A lokacin da yake ji a ransa cewa lalle Allah yana ganinsa zai yi ibadar. A lokacin da ma baya halarto wannan ma a zuciyarsa zai yi ibadar. Amma mutumin da shi yana yin ibada ne don ya guje wa abin da Allah ya yi hani, yana yin ibadar ne don ya guje wa uƙubar Ubangiji, to zai iya yin ibadar ne kadai a lokacin da yake iya halarto uƙubar. An gane ko? Mutum zai iya barin zina ne, in dai zai bar zinan ne don Allah, to zai barta ne a lokacin da ya tuna Allah, zai barta ne a lokacin da ya tuna azabar wuta. Amma a lokacin da wannan ya fita daga zuciyarsa baya tuna wannan, ba zai ba, sai kaga ya je ya aikata. Idan ya manta da Allah, ya manta da uƙubar da Allah ya yi wa wanda ya zina tanadi, sai je ya afka. Ban sai in kun gane hikimar ba. Ko yana tuna uƙubar, wato baya iya bari sai lokacin da yake tuna uƙubar, shi zai sa ya bar wannan laifin. Sai lokacin da yake tuna in na yi kaza Allah zai mun azaba, in na yi kaza nan zan kaskanta, zan wulaƙanta a gaban Allah, to lokacin ne fa zai bari. Amma inda wannan zai fita daga cikin tunaninsa, baya tuna uƙubar zina, baya tuna azabar zina, baya tuna Allah a zuciyarsa, to zai iya aikatawa. Amma mutumin da zai yi sallah ko bai tuna Allah a zuciyarsa ba, in lokacin sallah yayi zai tashi ya sallah, ko bai tuno Allah a zuciyarsa ba, a kaddara ma bai tuna ba, in ya tashi zai tashi, in lokacin sallah zai tashi ya sallah.
In kuma yana tunano shi Allah cewa yanzu Allah yana gani na, to zai tsaya kyautata ta. In yana iya halarto kamar ga Allah nan a gabansa yana ganin sa, to kuma zai fi kyautata ta fiye da wancan na biyu. Saɓanin shi wannan ba zai iya barin abin da Allah ya hana ba sai a lokacin da kaɗai yake tana ukubar Allah ne kaɗai zai iya bari. To shi yasa halin wannan ya ɗara na wannan. Mai yiwa mu kalaci wannan fiqihun daga hadisin manzon Allah da yake cewa an ta'budallaha ka annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Al-ihsan shine an ta'budallaha ka annaka tarahu, ka bauta wa Allah kamar kana ganin sa, fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Idan baka kasance kai kana ganin sa ba, to shi yana ganin ka. Ka bauta masa kamar kana ganin, kamar gashi a gaban ka, ka halarto wannan, ka bar gashi a gaban ka kana yi, to zaka fi kyautata ibadar. Idan kuma baka da wannan ƙarfin yaƙinin ko da imanin, to ka tafi mataki na biyu, shine ka tuna cewa Allah yana ganin ka. Yanzu abin nan da nake Allah yana gani na, yanzu abin nan da zan yi Allah yana gani na. To idan zina ce sai mutum ya fasa dan ya san Allah yana ganin sa, kuma zai kama shi ya masa laifi, sai ya fasa dan wannan. Idan ibada ce kuma sai ya kyautata ta dan wannan. Amma a lokacin da baya tuna wannan, baya tuna Allah, baya abin nan, zai iya yin ibada da aka umarce shi, amma abin da aka hana shi zai iya afkawa ciki, matuƙar baya tuna wannan. To wannan abin da ya shafi zikirul qalbi kenan, tuna Allah da zuciya. Zakarullaha shine tuna Allah da zuciyarsu, sannan kuma su tuna shi da harshen su. Tuna Allah da harshe zai iya wa ya kasance zikiri ne khas, kamar ya ce la ilaha illallah, kamar yadda ake ruwaitowa shedan yana cewa halaktu bani adama bil ma'asi wa halakuni bi la ilaha illallah wal istighfar. Wai shedan yake cewa na halaka yan adam da yawan zunubi, su kuma sai suka halaka ni da la ilaha illallah da suke faɗa, suka kuma halaka ni da istighfari da suke. In ka je littafin Ibn al-Qayyim Miftahu Daris Sa'ada, juz'in farko shafi na 142 ya kawo wannan. Haka kuma ya koro bayanin daga Ibn al-Jauzi, ana ya jingina shi zuwa ga Ibn al-Jauzi, yake cewa Iblis yana cewa halaktu bani adama bi dhunub, na halaka yan adam da zunubai, wa ahlakuni bil istighfar, su kuma sun halaka ni da istighfari, wa bi la ilaha illallah, da kuma la ilaha illallah. Falamma ra'aitu dhalik, Iblis ya ce to da na ga wannan, in ana haka fa su za su yi nasara a kaina. Sai ya ce basastu fihimul ahwa, to sai na yaɗa son zuciya, san rai a cikinsu. Fahum yudhnibuna wala yatubun, da haka za su yi ta yin zunubi amma ba sa tuba. La'annahum yahsabuna annahum yuhsinuna suna, saboda su tsammanin suke yi aikin da suke yi mai kyau ne. Sai ya ribace su ta hanyar ƙawata musu mummunan aiki, su ɗora ganin sa cewa abu mai kyau. Sai mutum yayi ta yin bid'a, yayi ta yin bid'a, yana amilatun nasi ba bai sani ba, yana ta aikin wahala bai sani ba, aikin da ba lada akai bai sani ba. Shi tsammani yake kuma yafi kowa kyautata aiki, bai san cewa kuma aikin nashi kura ce a bar shekewa ba. To da wannan shi ɗan ya ribaci mutane da yawa, sai kinsa maka san zuciya da san abu, kinsa maka san bid'a, kaga cewa mai kyau ce, ka kyautata ta da abubuwa marasa kyau, har mutum ya kai matakin da zai riƙa ganin kyan abun, abun yana burge shi, yana jin daɗin abun. To kaga ba zai yi istighfari ba, ba zai tuba ba daga wannan laifin da yake yi. Yace to da wannan na samu galaba a kansu. To kenan ambaton Allah da ya ce zakarullah yana kunsar ambatonsa da harshe ta hanyar yawan faɗar la ilaha illallah da kuma yawan istighfari. Ambaton Allah yana daga cikin sabubban da suke janyo gafaran zunubi, ambaton Allah da harshe. Haka suna ambaton Allah da harasansu, su ce la ilaha illallah, wannan ita ce kalimatul ikhlas. Idan mutum ya faɗi wannan kalma ta ikhlasi, ya ce la ilaha illallah, inda ya faɗe ta da ikhlasi, to Allah zai gafarta masa zunubansa. In dai har mutum ya ce la ilaha illallah mukhlisan da ikhlasi, to Allah zai gafarta masa zunubansa. To haka ambaton Allah wanda mutum zai yi da harshe na abin da ya shafi istighfari, mutum ya ce Allahumma ghfirli, ko ya ce astaghfirullah, ko abin da ya kama da haka, shi ma zikiri ne na harshe, wanda kuma Allah ya ce ku nemi gafarata in gafarta muku.
Zaka idan kai istighfari ka nemi gafaran Allah, sai Allah ya gafarta maka. To wannan shine azzikirul lisani. Shi ma kaga ya kasu gida biyu, akwai sana'i, akwai du'a'i. Azzikirul sana'i shine kaman ka ce la ilaha illallah, irin su la hawla wala quwwata illa billah, irin su subhanallah da sauransu. Akwai kuma azzikirul du'a'i, shine irin su astaghfirullah, kana neman gafara kenan, da sauran addu'a da zaka daga kana roƙon Allah gafaran zunubi, kana roƙon sa aljanna, kana roƙon sa tsira daga azabar wuta da sauransu. Wadanda cikin azzikirul du'a'i. Na farkon kuma la ilaha illallah yana cikin azzikirul sana'i. Wannan yana daga cikin zakarullah, ma'ana zakarullah bi lisanihim ko bi alsinatihim, sai su ambaci Allah da harasansu. Sannan akwai zikirullahi bil fi'li, ma'ana bil jawarih, wato ambatan Allah da gaɓoɓi. Shine mutum ya aikata abin da zai kankare masa zunubansa, ya kankare masa miyagun laifuffukansa. Daga cikin aikin da yake yin wannan akwai sadaka, yawaita yin sadaka. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce as-sadaqatu tutfi'ul khati'a kama yutfi'ul ma'un nara. Yana cewa sadaka tana wato kankare zunubi, tutfi'u kamar ka zuba ma wuta ruwa ko wani abu ka kashe ta, ma'ana tana kawar da zunubi, ta kashe shi, ta kawo ƙarshen sa sadaka. Kama yutfi'ul ma'un nara, kamar yadda ruwa yake kashe wuta. Sadaka, yawaita yin sadaka yana daga cikin abin da yake janyo kankarar mai kankarar zai. Hadisin Tirmidhi ya fitar da shi, Kitabul Juma'a, babu ma zukira fi fadli salah, hadisi mai lamba 614. Ibn Majah ya fitar da shi, Kitabuz Zuhud, babul hasad, hadisi mai lamba 4210. Daka hadisi ne tabbatacce, hadisi ne ingantacce. Haka kuma wato aikata ayyuka irin su sallah suna daga cikin ababen da suke kawo kankaran zunubi. Idan mutum ya yi arwala, ya kyautata arwalansa, sannan ya tashi ya yi raka'a biyu, a cikin raka'a biyun bai yi wani tunanin wani abu na duniya da zuciyarsa ba, to za a gafarta masa zunubinsa. Wanda ma'ana ce ta hadisin manzon Allah, hadisin Usman bin Affan wanda Imam Muslim ya rawaito shi. Yana cewa duk mutumin da ya tashi ya yi arwala, ya kyautata arwala, sannan ya yi sallah raka'a biyu, la yuhaddisu fihi ma nafsahu, a cikin raka'a biyun nan bai yi wani tunanin zuci ba na abin da ya shafi duniya, to ghafara Allahu lahu ma taqaddama min dhanbihi, Allah zai gafarta masa duk abin da ya gabata na zunubinsa. Imam Muslim ya rawaito hadisin Usman bin Affan. Ashe faɗin Allah ta'ala da ya ce zakarullaha, sai su tuna Allah, sai su ambaci Allah, to ya ƙunshi tuna shi da zuciya, ambaton shi da harshe, tuna Allah da ambaton Allah ta hanyar gaɓoɓi, ta hanyar aikata abubuwa na alkhairi da za su janyo kankarar wannan zunubai ko wasu daga cikin waɗannan zunubai da suka aikata. A nan muna fahimtar gaggawar faɗakuwar wa'innan mutanen masu takawa, ma'ana mutane ne masu saurin faɗakuwa a lokacin da suka aikata zunubi. Dan cewa yi wallazina idza fa'alu fahishatan aw zalamu anfusahum zakarullah, ma'ana nan take ba tsayawa suke su ɓata lokaci ba, suna aikatawa nan take sai su tuna Allah, nan take sai su tuna Allah. Da haka sai su yi gaggawa wajen tuba. Shi kuma gaggauta tuba yana daga cikin sifofin masu takawa. Gaggauta tuba yana daga cikin sifofin masu takawa. Sannan gaggauta tuba wajibi ne, mutum ya gaggauta tuba wajibi ne, mutum ya gaggauta tuba. Rashin gaggauta tuba kuskure ne, domin tuba wato ba a karɓarsa idan ajali ya zo. Ina fatan fahimta. Idan ajali ya zo wa mutum, mala'ikun karɓar rai suka fara durowa, sai mutum ya gansu sai ya fara tuba, yana neman gafara, yana tuba, to ba a karɓan tubansa a wannan lokaci. To kuma ka san lokacin da mala'ikun za su duro? Baka sani ba. To kasancewar baka san lokacin da mala'ikun za su duro ba, to ashe ka gaggauta tuba. Mai yawa in an jima ne, mai yawa nan da awa 10 ne, mai yawa nan da kwana 1 ne, mai yawa nan da kwana 2 ne, baka sani ba. To sai mutum ya gaggauta tuba. Inda ya san lokacin durowar mala'ikun ne, to sai ya jira sai wannan lokacin. Da ya ga saura awa 1 sai ya tuba. To amma bai san lokacin da za su faɗo ba. Ashe gaggauta tuba ya zama mai, ya zama wajibi, wajibi ne a gaggauta tuba. To haka suke su masu takawa, suna da saurin faɗakuwa. Waladina idza fa'alu fahishatan, idan sun aikata wata alfasha, aw zalamu anfusahum, ko kuma suka zalunci kawunan su, zakarullah, dandanan sai su tuna Allah, dandanan sai su tuna Allah. Fastaghfaru Li dhunubihim, sai su nemi gafaran zunubansu. Wannan fa'un din da aka ce wannan fastaghfaru, fa'un ce da ta zo littartib wa taqib, ma'ana fa iza zakarullaha istaghfaru li dhunubihim, suna tuna Allah to nan take sai su nemi gafaran zunubinsu. Tafidu tartib wa taqib, suna tuna Allah, suka tuna rahamarsa, uqubarsa, suka tuna girmansa, suka tuna rahamarsa, nan take sai su nemi gafaran Allah. Ay talabul maghfirata min Allah, sai su nemi gafara daga Allah subhanahu wataala li dhunubihim, ga zunuban nan nasu da suka aikata. Ya gabata su adadi da yawa muna maimaita ma'anan gafara, shine satru dhanbi wa tajawuzu anhu, shine suturce zunubi da kuma kawar da kai. A suturce maka zunubinka, a rufa maka sutura a duniya da lahira, sannan kuma ka je lahira a yafe maka wannan zunubin, shine ma'anan magfira. To faɗin Allah da ya ce li zunubihim, az-zunub su ne al-ma'asi, az-zunub hiya al-ma'asi, su ne dangin ayyukan sabo da ayyukan laifi. To sai su roki Allah ya gafarta musu wa'innan al-ma'asi din, wa'innan zunuban, wa'innan laifuffukan. A nan za mu fahimci cewa suna gaggauta tuba su wa'innan masu takawa, sifar su ce gaggauta tuba idan sun aikata laifi, suna gaggauta tuba, suna gaggauta neman gafaran Allah. Abin da zai ginu akan wannan, nuna kasawar mutumin da zai riƙa aikata laifi yana cewa inna Allah gafurur rahim, kuma baya neman gafaran Allah. Shi kawai ya riƙe a ransa, shi abin da yake tunawa kawai zakarullah a wajensa, inna Allah gafurur rahim, wannan shine zakarullah ɗinsa. In har zai tuna Allah kawai abin da zai tuna inna Allah gafurur rahim, to wannan sakaci ne, kasawa ne. Inna Allah gafurur rahim ne, sannan kuma shadidul iqab ne, ba gafaran kawai ake tunawa ba. To zai yi ta tuna inna Allah gafurur rahim, inna Allah gafurur rahim, amma kuma baya ƙoƙarin neman gafaran Allah. Sifar masu takawa ta gaskiya, sifar su idan sun tuna Allah, sun tuna shi gafurur rahim din ne, suka tuna kuma shadidul iqab ne, me suke yi? Fastaghfaru li dhunubihim, nan take za su yi gafara. Ba tsaya suke su ce za su nemi gafara ba, cewa za su sai nan gaba ba, ina nan da sauran ƙuruciyata, bari in more, aljanna ta mai rabo ce, ba haka suke faɗa ba. Neman gafara suke yi cikin gaggawa. Amma mutumin da zai yi ta saufa saufa saufa, to wannan yana jefa kansa cikin haɗari ne. Domin idan mutum yana ta taswifi, yana ta taswifi, zai ya kai matakin da zunubin ma za su yi masa tsatsa a zuciya, har ma kuma ƙarshen ma ya daina tunanin tuba kwata-kwata. Tun ma tunanin tubar yana faɗo masa, yana to sai nan gaba, sai nan gaba, zunuban kuma suna daɗa ƙaruwa, suna sa wa zuciyar datti, tana ƙara tsatsa, sai ya kai matakin da ma zai daina tuna tuban ma, har ma ya kai matakin da ya ɗebe tsammanin in ya tuba ma a yafe masa. Shi ya riga ya gama da shi, ya faɗa matakin alyasu, ya fidda rai daga samun rahama. To shikenan kuma ya faɗa bala'i. Duk wanda ya fidda rai daga rahamar Allah to ya faɗa bala'i. Babu mai yin haka sai wanda yake azzalimi, wanda yake ya butulce wa Allah. To idan har ya kasance wa'annan mutanen kirkin wanda ake ambaton sifofinsu masu takawan nan, haka ɗabi'ansu yake, idan sun aikata kuskure sukan yi gaggawa su nemi gafara. Bal ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, Allah ya umarce shi da yin istighfari, har ma ya ce ina yin istighfari a kowane yini so 70, a wata ruwaya so 100. To me zaka ce game da wanda ba su kai wa'innan ba matsayi a babi na takawa? Su suka fi cancantar me? Su nemi gafara, su gaggauta neman gafara. Allah ta'ala ya ba wa annabi umarni, ya ce fa'alam annahu la ilaha illallah wastaghfir li dhanbika walil mu'minina wal mu'minat. Ka sani ba abin bauta bisa cancanta sai Allah, kuma ka nemi gafaran zunubinka. Umarni Allah ya bashi ya nemi gafaran zunubinsa. Ga masu takawa Allah yana faɗar sifofinsu shine gaggauta neman gafaran Allah. Suna tuna Allah, suna aikata laifi za su tuna Allah su nemi gafaran zunubinsu nan take. Haka ɗabi'ansu yake. To idan haka wa'annan suke da Allah yake yaban su a nan, to mu muka fi cancanta ya zama mun sifatu da wannan sifa da gaggauta tuba da gaggawar neman gafaran Allah. Me bambanci tsakanin tuba da neman gafara? Me bambanci tsakanin istighfari da tuba? Wasu da cewa duka ɗaya ne, musamman wanda suka zo a Ƙur'ani da inda da kalmar tauba da kalmar istighfar a Ƙur'ani suka ce duka ma'anansu ɗaya.
Duk suna nufin ma'anan tuba. Wasu kuma suka ce a suna da bambanci. Tuba shine neman gafara da za a yi shi tare da cika sharuɗa da aka sani na tuba, tare da cika sharuɗa, a yi nadama, a kulla niyyar ba za a sake ba, a daina aikata zunubin nan take, kuma a yi hakan da ikhlasi, kyautata niyya da sauran sharuɗan tuba da aka sani. Wannan to shi ake cewa at-tauba. Shi kuma al-istighfar ba lalle ya zama ya cika wa'annan sharuɗan duka ba, ba lalle ya zama ya cika wa'annan sharuɗan ba. Zai iya zama kamar zikiri ne mutum yake yi, kamar kawai neman addu'a ce mutum yake yi ta kar Allah ya kama shi da laifuffukansa da yake aikatawa. Daga sai ya zama ba lalle ya zama wa'annan sharuɗan na tuba duka sun cika ba. Mutum zai zo yana astaghfirullah amma babu nadama ma a zuciyarsa ko? Amma ita tuba dole sai an samu annadamu ala ma fata. To wanda zai iya zuwa kuma ya zama yana ta astaghfirullah, yana istighfari, amma baka ga wani alama na nadama ba. Amma za ka ce dan me yake yin istighfari ba tunda babu nadama? Ba za ka ce dan me ba, dan me za ka yi babu nadama, kuma dan me za ka yi istighfari? Da haka mutum zai iya ɗaukan, zai iya yin istighfari. Istighfari shine neman gafarar Allah ba tare da ya cika dukka sharuɗan tuba da aka sani ba. Sai zama akwai wasu sharuɗa na tuba da ba su cika ba, amma mutum ya zama kuma yana yin istighfari, yana neman gafaran Allah, da Allah ina neman gafaranka, ma'ana ka suturce ni daga laifuffuka na da nake yi, ka kuma yafe mun su. Shi da ma'anan astaghfirullah. Suka ce ita tuba tana kunsar istighfari. At-tauba tatadammalu al-istighfar, tuba tana kunsar istighfari. Amma shi istighfari baya, ana iya samun istighfari ba tare da tuba ba, amma da inda tuba ya zo to akwai istighfari tare da shi. Ina fata an gane. To wannan shi ne bambancin su. To idan mutum ya nemi gafaran ubangijinsa da kyakkyawan niyya, yana mai miƙa buƙatuwarsa zuwa ga Allah ta ya gafarta masa, to Allah zai gafarta masa. Shi yasa ya ce wa man yaghfiru dhunuba illa Allah, wane ne yake gafarta zunubai in ba Allah ba? Man din ismu istifhamun ne, man a nan ismu istifham ne, ba ismu sharti ba ne. Dalilin da ya nuna cewa ismu istifham ce ba ismu sharti ba, fi'ili da ya biyo bayanta ya faɗo marfu'i, da inda sharaɗi ne ɗaure shi za a yi, amma sai fi'ilin ya zo ya ce wa man yaghfiru, kenan da ya zo da abin nan fi'ilin ya zo marfu'i, shi ya nuna cewa man ɗin istifhamiya ce. Sannan adatul istisna ta biyo bayanta, wadda ita ce illa, adatul istisna, wa man yaghfiru dhunuba illa Allah. To akan wannan sai mu ce man ɗin istifhamiya ce, ta zo bi ma'anan nafi, ta zo da ma'anan korewa, ma'ana ba wanda yake gafarta zunubi sai Allah. Abin da yake nuni zuwa ga cewa ta zo ne abin nan istifham din bi ma'anan nafi ne a nan, shine saboda an zo da wato isbati bayan adatul istisna din, shine wato bayan ta, bayan istifham din. Wa man yastaghfir, wa man yaghfiru dhunuba, sai aka zo da isbati illa Allah, wa yake gafarta zunubi sai Allah. Kenan ma'ananta ba wanda yake gafarta zunubi sai Allah. Idan wani ce da kai to meye fa'idar a zo da adatul abin nan, a zo da adatul istifham, a zo da istifhami amma da siga ta nafi, ko kuma a'a a zo da nafi bi sigatul istifham, me fa'idar a zo da korewa amma da siga ta istifhami? Me yasa ba za a yi abin ba kamar yadda ya zo a hadisin Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu da ya ce manzon Allah ya koya masa a cikin ya riƙa karanta wannan addu'ar Allahumma inni zalamtu nafsi zulman kathira a cikin sallah, wala yaghfiru dhunuba illa anta, ya Allah ni na zalunci kai na zalunci mai yawa, ba wanda yake gafarta zunubi sai kai, wala yaghfiru dhunuba illa anta. Me yasa ba za a zo da ita da wannan sigar ba? Sai aka zo da siga ta istifhami, aka ce wa man yaghfiru dhunuba illa Allah. Sai a ce to dalilin da ya janyo haka saboda annafiyu bi sigatil istifham ablaghu min annafi mujarrad, korewa da siga ta tambaya ya fi kai makura fiye da korewa ita kaɗai. Domin idan korewa ta zo da siga ta tambaya to zai kasance akwai wani abu ma na tahaddi, akwai wani abu na ƙalubalanta a ciki. Kamar mai tambayar yana cewa akwai wanda ya isa, to in akwai wanda ya isa kawo shi in gan shi. Kamar haka ake cewa, Kamar ana korewa ne tare da ƙalubale. In akwai wanda ya isa ya gafarta zunubi ba ni ba, to kawo shi in gan shi. In akwai shi ya daga yatsansa. Kamar haka ake cewa, kaga akwai tahaddi a ciki. Sai zama istifham a nan dalan ne alal nafi, yana nuni zuwa ga korewa, amma kuma an cakuɗa shi da tahaddi. Allah ya ce wa man yaghfiru dhunuba illa Allah. Wannan gabar ita ma tana da sauran karatu mai tsawo a ciki, kuma gashi lokacin tsayawa yayi, kuma shine karatunmu na ƙarshe. Sai bayan abin nan sati 2 za mu dawo mu ci gaba insha Allah. Muna kan gabar wa man abin nan wa man yaghfiru dhunuba illa Allah, ba mu fita daga cikin wannan gabar ba. Kenan in mun zo darasi mai zuwa daga kan wannan gabar insha Allah za mu tashi. Da fatan abin da muka faɗa ya zama daidai, Allah ya ba mu lada, kurakurai Allah ya fi mana. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa salli allahumma wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullah.